Eh, ina jin ku. Kwarai da gaske. Eh. A'a, ba haka muka yi da ku ba. Ina son ku sani. Yanayin harkar bikin Rahila na duk wanda ya san ba alkhairi ne zai kashi ba, ba na buƙatar shi. Eh, haka ne. Kai ne babban su, kai za ka gaya musu. Eh, kamar bayani yadda ya dace. Dan na san shi da abubuwa. Idan babu kai a harkar bikin nan, kar ka zo. Ba na son a cutar da kowa da gurin nan, dan wannan taro ne da za a yi da 'yan adam da aljanu. Dan kai na san kai fitinanne ne kai. Eh, ba na son irin wannan. Gangami ne aka ce za a yi, amma ba na son
Ana nan?
Ba na son ku zo ku cutar da mutane a gurin. Kai ne babban su. Duka bi su ɗaya bayan ɗaya ka musu magana. To shi kenan. Eh, ina zuwa. A dakace ni. A dakace ni. Yawwa. Ira Lauje.
Malam Dodo.
Kai ke tafe?
Ana ta aiki.
A to, aiki ai shine aiki da ake yi kwana dare da rana. Ana tsawatarwa ne dangane da wani biki da za a yi na aljanu da za a yi gangami.
To.
Akwai wata aljana Rahila da za a yi bikinta a nan kan dutsen Kusufa. To ka san yanayin iska.
Eh.
Gurin na san akwai yanayin bil'adama da za su zo.
To.
Ka san shi kuma iska an ka gayyato na wata ƙasar, in ya zo ya ga na nan, in aka haɗin nan sai ga an samu damuwa.
Sai su hau rikici.
To shine na kira sarakunan su gaba ɗaya.
To.
Nake sanar da su.
Allah mai
Ka san na Najeriya za su zo. Ƙasashe da dama za su zo. Ka san a kamar za a yi gangamin taron bikin iska.
Ikon
Shi yasa na tara manyan su nake sanar da su cewa ba rigima. Kar a cutar da kowa.
Malam Dodo.
Yawwa.
Mai iskokai.
Aha.
To.
Ira Lauje kenan.
Malam Dodo.
Ira Lauje.
Abin da ke tafe da ni.
Eh.
Wata damuwa ce. Zan iya cewa babba kuma ba zan iya cewa karama ba.
To.
Ka san tun da nake ba ɗa ba jika.
Ya Allah bai azurta ka da haihuwa ba.
Haka ne. To, na bi dadiraye, na bi dadiraye. Na je gidajen karuwai, akwai gidan karuwan da na zauna na kai shekara 3.
Ikon Allah.
Ka dai gane kenan.
Na gane, Iro.
To, na dai wallahi na yi iya bakin ƙoƙari na. Na ga to fa Allah bai kawo ɗan nan ba.
Eh, kuma Allah bai kawo ba, kaga dole ba ta kawowa.
To, ni kuma ina so a ce na samu magaji wanda zai gaje ni.
Gaskiya ne.
Kan na mutu a ce babu wanda zai gaje ni akan wannan harka da nake kai. To, shi yasa nake so in kawo yaron nan. Ka sa mai aljanu ko mai tanni.
Dan tsirilla kenan.
Eh, ina so in kashi ka sa mai aljanu ko guda mai tanni. Yanda zai zauna a kusa da ni.
To Ira Lauje.
Na'am.
A baka da matsala da wannan.
To.
In dai abu ne da ya shafi harkar lodi na aljani. Ka san ko a mota aka ce ai kuri a dora, zan jera aljanu.
Yawwa.
A abin da nake so da kai.
To.
Yau da daddare zan tsaya, zan natsu, zan tantance.
Yawwa.
Zan gano aljanu kalan namu na nan na Kamaru wanda ba su da gaddama, ba su da taurin kai.
Ko kai fa, Man Dodo.
Za a yi wa yaron nan lodi yadda ya kamata. Kar a je a ma lodi a sa ma yaro na Sin ko na Ethiopia ko a cillaye wajen Senegal ɗin nan haka. Idan aka tashi aka nemi na Kamar masu sauƙin kai wanda ba su da wahala da sha'ani. Za a yi yaro lodi ya zauna ka amfane shi amfane ka.
Shi yasa nake so ka sa mai aljanu na kamar nan gida.
Aha.
Gida Kamaru. To, ka sa mai na local government. Kar fa ka tura shi wani.
Kar ka damu, Iro.
To, yawwa.
Kar ka damu, Iro.
Yawwa, a duba a gani.
Kar ka damu. Kar ka damu.
A duba a gani.
Kar ka damu. Yau da daddare nan Allah da a kanka zan yi aiki, zan ware aljanu guda mai tan na nan Kamaru.
To, na gode.
Za a wa yaron lodin su.
Yawwa.
Zai amfane kai, amfani kansa, ya kuma amfani mutanen unguwa.
Yawwa.
Saboda haka kar ka damu.
Yawwa, Man Dodo.
Kar ka damu.
To, na gode.
Kar ka damu.
Na gode.
Kar ka damu.
Na gode.
Yawwa.